Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Fahima kashi na 9. Fahima, I am sorry my pupu, ban san cewa ka ɗau azumi ba, zan dinga baka sahur kullum kaji. Ta faɗa cikin tausayinsa tana ƙoƙarin cire masa riga domin canza mata wata. Bayan an sha ruwa, barka da zuwa, an sha ruwa lafiya? Yauwa alhamdulillah, kin sha ruwa lafiya my love? Shiru te kanta a ƙasa ya sake cewa, ashe my parrot akwai kunya haka? Gyara tsayuwarsa ya jikin farar motarsa ƙirar Formatic ya ce cikin serious tone, I now kin yi mamakin canjin da kika samu daga gare ni ko? Musamman sunan da na canza miki. Hakika wannan sunan na daɗe ina son in kira ki da shi domin shi ya dace da ke. Farisa, ina son ki tun ranar farko da na zo gidan nan, to a wannan ranar na kamu da ƙaunar ki, please ki ce kina suna my love. Ai Farisa shiru ce kamar ruwa ya cinye ta. Kin yi shiru ko ban samu karɓuwa ba ne? Rufe fuskar da ta yi kana cikin kunya ƙara maimaita tambayar yayi, kina so na Farisa? Waye zai ki namiji kamar ya Anwar? Daga kanta dai alamar eh, kana ta ruga cikin gida tana dariya yayin da shi ma ya kama dariya ya shiga motarsa yana jin sa saka yau domin ya amayar da abin da yake a ransa. Fahima ta yi ibadar ta sai fatan Allahu ya amsa domin sallar tarawih, tahajjud, karatun Alƙur'ani da duk wani aikin alkhairi lada, aikin alkhairin lada. Ba ta yin wasa da su a wannan wata mai daraja ba domin sau ɗaya tak yake zuwa a shekara. Wasu ma sun mutu kafin azumi ko cikin azumi, to tunda ita Allah ya barta da rai da lafiyarta, me cancanci ta yi idan bata bauta masa ba? Ta kuma yi addu'a sosai wa mijinta abunta, sai umminta da kullum sai ta tuna ta, sai kuma ta yi wa al'ummar musulman duniya baki ɗaya. Gobe take sallah, mafi yawan gidaje idan ka shiga kamshi ke tashi, hakan take gidansu Umma, aikinsu suke har da Farisa da bata son aikin girki, tun tana kumburo baki har ta saki jiki aka ci gaba da aikin cikin farin ciki domin Larai mai aiki na ba su labarin ban dariya. Sai ƙarfe 11:50 suka tafi makwancinsu cike da gajiya ranar sallah. Washe gari kowa ka gani sanye yake da sabuwar kaya gwanin kyau, yayin da Fahima ke sanye cikin shadda mai kalar pink, an yi mata ɗinkin doguwar riga, yayin da fenwork ɗin ya kasance baki sosai. Ta yi kyau ga ɗaurinta mai step step da ya ƙara fito da kyawun fuskarta. Wow matar bro, kin ganki kuwa? Gaskiya kin yi kyau sosai, mu je na miki hoto da braza. Ta ja hannun Fahima. Murmushi Ummu da ke zaune ita ma cikin adon tsadaddiyar atamfa ta yi kyau, kana ta ce, ki zo ki yi ki zo ki kai wa Hindu nata abincin. Umma Allah da ni ce ba zan ba su ba, mutanen da ba su da mutunci kul. Kar na ƙara jin wannan maganar, na sha gaya miki rama alkhairi ga mugunta sai ki ga Allah ya ɗaukaka ki, ba gashi Allah ya bashi mata mai kyakkyawar zuciya wacce ba mu taɓa zato ba. Murmushi dai kana ta ce, haka ne, ki haƙuri. Ita kuwa Fahima bata gane kan zancen su ba, haka ta bi bayan Farisa da ke jan hannunta. Kwance yake shi ma sanye da tsadaddiyar yadi black color mara nauyi, yayi kyau sosai, haskensa ya sake bayyana. Zauna kusa da shi matar baza. Zama dai a kunyace nan Farisa ta shiga ɗaukar su style kala-kala har da cewa ta kwanta kusa da shi ta ɗora kanta akan ƙirjinsa. Hakan kuma sai ya ba da style mai kyau domin sosai hotunan suka yi kyau. Bayan ta gama ne ta ce, bari na je mai Anwar yana jira na a waje, shi zai kai ni. Jinjina kai Fahima tana mamakin soyayyar su wanda bata biyo wanda bata ɓuya tun Umma bata gane ba har ta fahimta yanzu. Murmushi ta tana kallon Fuad a ranta tana addu'ar Allah ya sa ya so ta kamar yadda ta mace akan ƙaunarsa. Hello honey, ya baby? Ina ƙofar gida fa, kin dai shirya ko? Eh, gani nan zuwa, ta faɗa tana sauke wayar daga kunnenta. Mami, ni na wuce sai na dawo, idan Abu ya tambaye ni ki ce ke kika aike ni. Ai dole in gaya masa haka, idan ba haka ba ai mun shiga uku a gidan nan, sai kin dawo. Cewar mami da ke ta wanke wanken kwanukan da suka bata. Zuwa yanzu mami na gasuwa da aiki sosai domin da za ta ga Fahima babu abin da zai sa ba za ta dawo da ita gidan nan ba. Ta ci gaba da aikin bauta a cewar mami, domin azumin nan da Ya ƙare jiya ta ji jiki ba kaɗan ba, aiki ya yi mata yawa, bata san muhimmancin Fahima ba sai a wannan tsakanin. Duk da a ranta ba ta so ta yarda cewa Fahima na da muhimmanci a gare su. "Wow honey, gaskiya kin gama haɗuwa," ya faɗa yana bin surarta da kallo cikin matsatsen fitar gown ɗin jikinta. Shigar motar ta yi tana fari da ita cikin jin daɗi ta ce, "Thank you baby, Blue Stars Hotel." Shine sunan da Jamila ta gani a rubuce baro-baro a jikin hotel ɗin. Parking yayi kana ya riko hannunta suka shiga ciki. Key ya amsa a reception kana suka nufi ɗaki mai lamba 225. "Haba honey, me kike haka kamar ba wayayya ba? Idan kika bani haɗin kai zan miki kyautar ban girma, please ki amince." Jin abin da ya ce ya sa ta daina zillewa ta tsaya cak. Murmushin samun nasara ya yi kana ya shiga kissing ɗinta haɗi da zuke zip ɗinta. Ganin surarta a fili ya ƙara ɗimauta sa. Bayan awa 2 kuka take wanda ba na rasa darajarta ba ne kuma take wanda ba na rasa budurci. Kuka take wanda ba na rasa darajarta ba ne kuma ba wanda ba na rasa budurcinta ba ne kuma take saboda zafin da take jin ƙasanta na mata. "I'm sorry honey, please ki daina kuka," ya faɗa cikin muryar yaudara. "Me ke damin ki yanzu? Gaya min please." "Nan ke min zafi," ta faɗa tana nuna masa ƙasanta. "Oh sorry, bari da haɗa miki ruwa mai zafi, okay?" Wanka yayi kana ya haɗa mata ruwan zafi. Bayan sun kimtsa suka fita daga cikin ɗakin hotel ɗin. Bayaz billah, hakika zina babban zunubi ne, zina babban masifa ce ga mai yinta, amma a wannan zamanin na yanzu wasu sun ɗauke ta matsayin ado da wayewa. Har tara gare mu 'yan mata har ma da masu aure da zawarawa. Ya Allah ka tsare mana imanin mu daga faɗawa halaka. Ya Allah ka shirya masu yin zina da duk wani aikin haramu. Ya Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, amin summa amin. Bayan ya kawo ta layin daga nesa da gidan ya ce, "Honey, ga kyautarki," ya faɗa yana miƙo mata bandar ɗin 'yan dubu dubu guda uku haɗi da galleliyar waya wacce kuɗinta zai kai kimanin naira 500,000. Abin mamaki sai ta amsa cikin farin ciki har da sumbatar shalabba. A jakarta ta sanya kana ta ce, "To yaushe zaka zo ka ga Abu?" Sosa iyaye kana ya ce, "Ranar Juma'a." Cikin farin ciki ta fita a motar bayan ya sake lallatsa ta da Abu ta ci karo a soro gaban da ya ba da ras. "Jamila, ina maganar mataran nan?" A daburce ta ce, "Ya ce zai zo ranar Juma'a. Allah ya nuna mana." Abu ya ce yana fita daga gida. "Ɗiyar albarka, wayya na ga kina ya matsa fuska, na ga kuma kun dawo da wuri." Babu kunya Jamila ta ce, "Mami, fitan da muka yi Salman ya kusance ni fa." Ta faɗa kai tsaye ko ɗar bata ji ba. Ta fa ƙirji mami ta cikin tashin hankali ta ce, "Na shiga tara ni Hajara. Idan kika samu juna biyu fa?" Allah ya samu dace. Wato mami ta juna biyu take ba ta rasa budurcin 'yarta ba. Kuɗin da ya bata haɗi da wayar ta zaro domin ta haka ne za ta rufa wa mamin baki. "Wannan kuɗin fa?" "Shi ya bani yanzu." Ai rudewa ta yi nan da nan fuskar ta ya wadatu da fara'a. Cikin lallabawa ta ce, "Amma yar albarka, kada ki bari ya sake kusantar ki saboda kada ki samu ciki." Cewar mami cikin lallami. "To naji," Jamila ta faɗa tana ɗora mata bandar ɗin ɗaya cinyarta. Ai sake rudewa mami ta cikin farin ciki ta ce, "Duka nawa ne wannan?" Jamila bata amsa mata ba sai ma cewa ta yi, "Bari na kwanta mami." To yar albarka, ba za ki wanka da ruwan zafi ba? Bari na ɗora miki ko?" "A'a mami, idan na tashi zan yi," ta faɗa tana yamutsa fuska. "To a fito lafiya diyar albarka," cewar mami tana ta juya kuɗin hannunta cikin farin ciki. A ranta kuwa addu'a take Allah ya tabbatar da auren Jamila da na Salman ɗin domin irin mijin da take so kuma take fata wa 'yarta ta kenan. Bayan sati 3 Fahima ce ta fito daga toilet bayan ta wanke masa indas ɗinsa haɗi da shanyawa. Yarfa hannunta mai ɗauke da danshin ruwa ta yi kana ta tafa famfas ɗinsa ta ji shi a jike. Mamaki ya kama ta domin yau dandanan sai ta ga ya jiƙe. Cikin kunya har yanzu bai sake ta ba, ta shiga zare masa idanunsa a rufe domin dauriya take sosai, amma sosai take jin tsoron girman halittarsa. Sanin cewa dole ta canza ya sa ta shiga canza masa sabo. Sai dai a yau ɗin jikinsa bai saki kamar kullum ba, amma bata kawo komai a ranta ba. Bayan ta gama canza masa kana ta sumbaci goshinsa sau sannan ta ɗauki mayafi domin zuwa sanar da Ummul ruwan Zamzam ɗin da.
Ruwan Zamzam ɗin ya ƙare saboda ragowar ta shafa masa da safiyar yau. Babu abin da ya gagara Allah. Wannan haka yake. Cikin buwayar Allah da hikimarsa ya ji hannunsa na dama ya motsa. Cikin maɗaukakiyar mamaki ya ga na hagun ma ya motsa. Da ƙyar ya ɗaga hannunsa na dama wanda suka masa nauyi ainin domin shekarun da ya ɗiba a kwance ba wasa ba ne. Shafa kyakkyawar fuskar sa da hannu domin tabbatar da cewa shi ɗin da yake motsa hannunsa ko kuwa mafarkin da ya saba yi ne. Murmushi da ya taho da hawaye ya gangaro masa a lokaci ɗaya wanda rabansa da wani abu wai shi murmushi shekaru 7 kenan. Motsa jikinsa ya ga sun motsa. Haka ba kafafunsa. Wani murmushi mai haɗe da dariya ya saki, kana cikin murya ƙasa-ƙasa ya furta Allahu Akbar. Jin muryarsa a kunnensa ya sa shi murmushi wanda idan baka sa kunne sosai ba ba za ka ji ba, domin shekaru 7 ya yi bai furta ko da kalma ɗaya ba. Gwada zama ya yi ya gan shi zaune daram a gadon nasa. Wani mamaki ne ya sake kama sa ganin komai yake kamar a mafarki. A hankali ya sauko da kyakkyawar kafafunsa ƙasa wanda sanyin tiles ɗin ya ratsa kafafunsa. Limshe rikitattun idanunsa masu ɗauke da zara-zaran gashin ido yayi. Kana ya ware saɗi da miƙewa a hankali domin jin kafafunsa yake babu ƙwari tamkar ta yaro mai koyon tafiya. Miƙewa ya sai ji yayi abu yayi masa nauyi a ƙasansa. Hannu ya sa ya taɓa adult ya taɓa famfas ɗin manya. Ƙwalla ne suka cika masa amma ya mayar da sauri. Cire wandonsa ya yi, kana ya zara famfas ɗin haɗi da jifa wa a kwandon shara da ke kusa da toilet. Kana ya shiga toilet ɗin ya wanke jikinsa haɗi da fitowa. Wardrobe ɗinsa ya buɗe ya ɗauko wani dogon wando mai kalar fari ya shiga zurawa. Komai yana yi ne cikin sanyi domin babu ƙarfi ko ɗaya a jikinsa. Sujudu shukur ya yi haɗi da kwararawa Allah buwaye gagara misali kirari cikin natsuwa, kana ya miƙe domin zuwa ganin mutane mafi soyuwa a duniyarsa. Fahima zaune take kusa da Ummu bayan ta sanar da ita karewar ruwan Zamzam ɗin. Ummu ta ba da umarnin a siyo wani. Farisa na zaune tana karatu kasancewar tana da jarabawa gobe. Sallamar Anwar ne ya katse su. Gaishe da Ummu yayi, kana su Fahima suka gaishe shi. "Ummu, yunwa ce ta kore ni daga ofis, ba zan iya kaiwa gida ba," ya faɗa idanunsa kan dining table. Murmushi Ummu ta domin ta san Anwar baya wasa da cikinsa ko kaɗan. "Aiko yanzu aka gama abincin rana, Farisa, ki serving ɗinsa." "To," Ummu ta amsa. Zuba masa abinci ta yi suna sakar ma junansu murmushi. Sarai Ummu ta gansu ta ɗauke kai. Ƙwarewa Anwar ya yi da lomar abinci da ke bakinsa saboda ganin abin al'ajabi, mamaki gami da farin ciki. Sannan su Ummu suka shiga yi masa, amma sai suka ga bai amsa ba. Ya ƙura waje ɗaya ido, su ma a hankali suka kalli inda yake kallo. Ai su man sai suka yi dukansu ganin Fuad a tsaye. Fahima ce ta yi ƙarfin halin kiran sunansa cikin maɗaukakiyar farin ciki, kana su Ummu. Fahima ta ce, "Ya Fuad." Ummu ta ce, "Son." Farisa ta ce, "Brother." Anwar ya ce, "Dude." Duk suka kira sunansa lokaci ɗaya da muryar mamaki haɗe da zallar farin ciki a fuskarsu. Ware hannayensa yayin da fuskarsa ke ɗauke da kyakkyawan murmushi. Da gudu Ummu, Farisa, Anwar har ma da Bahima suka yi wajensa a tare da isarsu. Da isarsu ko Fahima ta kasa rungumar shi wanda ita kanta bata san dalili ba. Jin ɗumin Ummu su kanwarsa haɗi da amininsa ya sa shi limshe ido, hawayen da suka cika idanunsa suka gangaro. Haka kuma yana jin sanyi haɗi da nara sanyi daɗi na ratsa ko'ina na jikinsa. Cikin zallar ruɗani, mamaki haɗi da farin ciki Ummu ta ce, "Son, da gaske kai ne tsaye kan kafafuwanka?" Ƙara rungume sai yi da kyau, kana cikin unique voice ɗinsa ya ce, "Ummu na, ni ne. It is me for you. It is me you are Fuad." Kukan farin ciki Ummu ta saki haɗi da yi wa Allah Ta'ala godiya. "I really miss you, my brother. I miss you more, my ƙanwati." Mai ƙanwati, ya faɗa kamar yadda yake zolayar ta a shekarun baya. Dariyar farin ciki ta kana ta ce, "Allah mun gode maka. Oh my goodness, today I'm so happy for you. Alhamdulillah ya Allah for making my only friend and brother standing back on his feet." Cewar Anwar yana sake riƙonƙume sa. Murmushi mai sauti Fuad ya kana ya ce, "Thank you so much, friend. Indeed you are truly a best friend." A hankali ya ware idanunsa da ke rumtsa, kana ya sauke akan halitta mafi soyuwa a ransa baya ga iyayensa. Fahima da ke tsaye gefen su ko kuka take sosai amma mara sauti. Kuka take na farin ciki, samun lafiyarsa, tausayin su Umma haɗi da fargabar rasa shi. Ganin yadda suka rungume sa dukkan su yasa ta tsaya domin sun fita Sun fita buƙatarsa. Shekaru 7 ba wasa ba. Shekaru 7 suka ɗauka suna jiran wannan ranar, sun cancanci fara zuwa gare sa fiye da ita. A hankali ya zara jikinsa daga nasu Ummu, kana ya shiga takowa domin zuwa gare ta ba tare da ya ɗauke idanunsa a kanta ba. Bai fi sauran taku biyu ya isa gare ta ba ya tsaya. Cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Fahimata." Cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Fahita," haɗi da ware mata hannayensa. Kukanta ne ya ƙaru saboda ya tuna mata da umminta, ita kaɗai ke kiranta da Fahita. Cikin sauri ta faɗa jikin haɗi da fashewa da wani sabon kuka mai fitar da sautin abubuwa masu yawa. Limshe idanunsa yana jin saukar kukanta a dukkanin ilahirin jikinsa. Bai san me yake ji a tare da ita ba, amma yana jin abu mai girma a tare da wannan kyakkyawar halittar. "Ki daina kuka, kin ji ko?" ya faɗa yana ɗan bubbuga bayan da shiru ta sai sauke ajiyar zuciya take. Ummu da ke kallon su ma ajiyar zuciya ta sauke haɗi da murmushi, domin a da tana yawan tunanin shin idan Fu'ad ɗin ya samu sauƙi zai karɓi Fahima a matsayin matarsa ko kuwa. Duk da a lokacin da za a ɗaura aurensu ta sanar da shi komai, kuma sanin cewa yana jin ta, amma babu bakin magana balle ta ji yadda ya karɓa auren. But yanzu yanda ya nuna kulawarsa a gare ta yasa zuciyar ta sanyi, kuma tana da yaƙinin cewa za su so juna kamar kowane ma'aurata wata rana. Ya ta Fahima? Jikin jin muryar Ummu ya sa ta sake shi da sauri domin ta manta ba su kaɗai ba ne a falon. Hannunta Ummu ta kamo, kana ta umarce ta kowa ya zauna bayan duk sun nutsu ne. Ummu ta ce, "Ɗiyata, haƙiƙa ke haske ce ga ahalina. Kin mana tuni akan abu masu muhimmanci, wato addu'a, karatun Ƙur'ani da sadaka. Haƙiƙa duka abin da na lissafo waraka ce ga damuwa, ciwo, rashin lafiya da ma dukkan wani masifa na duniya." Numfashi ta sauke kana ta ci gaba, "Mun ɗauki cutar Fu'ad a matsayin cutar da a asibiti kaɗai ne zai samu lafiya. Mun manta cewa Ƙur'ani babban magani ne ga dukkan cuta. Haƙiƙa zurfin tunani, hangen nesa ba sai babba ne kaɗai ke iyawa ba. Yaro ma zai iya, domin Allah ke bawa mutum nutsuwa da har zai yi tunanin hangen nesa. Natsuwarki daga Allah take, Allahu ne ya bawa son lafiya, amma ke ce sila. Domin ke kika yi abin da mu muka kasa yi kusan shekaru 7. Da haka nake kiran ku ‘ya'yana, ku riƙe Alƙur'ani da addu'a domin waraka ce daga dukkan cuta, damuwa. Allah ya albarkaci rayuwarki tare da baki zuri'a ɗaya ba ɗiyata." Ta ƙarasa tana share hawayenta. Amin dukkaninsu suka amsa, kana Fahima ta ce, "Umma, haka Allah ya so, yanzu ne lokacin da Allah ya yi zai tashi kafaɗinsa kenan. Ki daina kuka Ummu na," ta ƙarasa tana share mata hawaye. Jinjina kai Ummu ta a ranta tana yaba nutsuwa haɗi da hankalin Fahima. "Maza ku je ku yi sallah sai ku zo mu ci abinci," cewar uwa ta gari Ummu. Anwar da Fu'ad suka fita domin zuwa masallaci, yayin da su Fahima suka nufi ɗakin su domin yin tasu sallar. Mataimakan gida kuwa mamaki sosai suka dinga yi ganin Fu'ad akan kafafunsa. Adamu mai bawa flowers ruwa rugawa ya yi toilet ɗinsu domin ganin Fu'ad ɗin yake kamar fatalwa, domin shekaru 7 mutum na kwance amma kawai yau tsulum ya gansa tsaye, dole ya shiga ruɗani. Sai dai ba abin mamaki ba ne, buwayar Allah ta wuce wasa, domin Allah zai iya canza komai a lokaci ɗaya. Dariya Anwar ya saki har da riƙe ciki. "Abokina, ka zama spirit, ka ga yanda Adam ya ruga a guje kuwa?" ya faɗa yana sake sakin dariyar tsokana. Hararar wasa Fuad ya jefa masa, kana ya murmushi ba tare da ya ce komai ba, domin sarai ya ga sanda Adamu ya jefar da abu babu flowers ruwa ya ruga a guje. Da a ce yawan dariya ɗabi'arsa da babu abin da zai hana shi. Bayan sun idar ne Malam Ira mai gadi ya yi wa Fuad murna sosai haɗi da addu'ar, haka ma sauran ma'aikatan gidan. Amma banda Adamu da ya kulle kansa a toilet ya ƙi fitowa. Zaune suke babu abin da kake ji sai ƙarar spoon, amma banda Fuad da Fahima. "Ɗiyata son," Ummu ta kira sa a tare kana ta ɗora da cewa, "Ya na gaba ku cin abincin ba ku?" "Umma, abinci ya min nauyi, ba zan iya ci ba," cewar Fuad yana shagwaɓewa Ummu. Murmushi Ummu ta yi domin ta yi misin wannan shagwaɓar tashi idan ya so yi.
Son, babu wani nauyi, kawai dai dan ka daɗe baka ci abinci irin wannan ba, sai abu liquid, abu mai ruwa. Jiyowa ta yi ga Fahima ta ce, "Ke faɗiya ta." Murmushi dai kana ta ɗauki spoon ta fara cusawa ba don tana jin yunwa ba. Haka kawai ta ji ba ta son cin abincin ganin bai ci ba. Maganar Ummu ce ta katse mata tunani. "To yanzu me za ku ci? Me za ka ci, son?" "Kunu," ya faɗa a hankali. "No son, ina so ka ci abinci a yau kamar kowa. Yau kai baka gaji ba? Shekaru 7 kana shan cima kusan iri ɗaya, saboda haka ka faɗi wani abu." Jim ɗan jim yayi kana ya ce, "Indomie." "Ok, bari na dafa maka," domin ta san bai fiye son cin abinci masu nauyi ba. "Ummi, ki zauna na dafa masa," cewar Fahima da ke miƙewa. "To diyar albarka." Da kallon ƙasan ido ya bi ta sosai, tafiyar da take burge sa, komai a natse take yin sa. Cikin ransa ya ce, "Nukai lady."